To a labaran za a ji cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu zai halarci bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Senegal da za a yi gobe Talata. Sannan Angola za ta samar da ofishin bada bizar ƙasar ta nan Najeriya. Jami'ar Ilorin ta kori wasu ɗalibai 19, cikin sada wasu ɗaliban ajin ƙarshe guda shida. Sannan daga ƙetare, an halasta noman tabar wiwi a can ƙasar Jamus. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da yammaci, da fatan ana azumi cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Litinin 22 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira, daidai yake da 1 ga watan Afrilu na shekara 2024 miladiya. Sunana Abdulmumin Abar da Tsanyawa da zan karanta muku labaran a halin yanzu. A gobe ne ake sa ran shugaban ƙasa Bola Tinubu zai tashi daga Abuja zuwa Senegal domin shaida bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Basiru Faye, wanda za a yi Dakar, babban birnin ƙasar Senegal ta Senegal kenan. Kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a wannan rana. Shugaban ƙasa Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar ECOWAS, zai je ƙasar a karan farko tun bayan hawansa mulkin Najeriya, sakamakon goron gayyatar da gwamnatin Senegal ta aike masa. Shugaban ƙasar zai samu rakiyar ministan ƙasashen waje Yusuf Tuggar da sauran manyan jami'an gwamnati, kuma ana sa ran komowarsa gida da zarar an kammala bikin rantsuwar. Ofishin jakadancin Angola nan Najeriya zai buɗe ofishin bada bizar ƙasarsa domin sauƙaƙa yanayin balaguro daga Najeriya zuwa ƙasar. Bayan hakan ya fito da cikin wata sanarwa da ofishin sadarwa na ofishin jakadancin ƙasar da ke Najeriya da Benin da kuma Nijar ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewar buɗe ofishin bada bizar wani ɓangare na bikin ranar zaman lafiya da sulhu ta ƙasar da ake dukkanar 4 ga watan Afrilu. Ofishin jakadancin ya bayyana cewar gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara shine zai kasance bako na musamman wajen kaddamar da wannan ofishi. Hukumomin jami'ar Ilorin da ke can Kwara sun amince da korar wasu ɗalibai 19 da suka hada da ɗaliban jami'ar guda shida suke shirin kammala karatu a jami'ar, sakamakon aikata laifuka daban-daban. A wata sanarwa daraktan hulɗa da jama'a na jami'ar Kulliya Kogun ya fitar a yau, ya ce amincewa da korar ɗaliban da shugaban jami'ar Farfesa Wahab Abewale ya yi ya biyo bayan shawarar da kwamitin ladabtarwa na ɗaliban jami'ar kenan ya bada yayin taron sa a karo na mai tanda 20. Mr. Kogun ya ce an hukunta ɗaliban sakamakon aikata rashin ɗa'a da sata jarabawa da dai sauran laifuka. Idan muka dawo nan gida Kanon Dabo ko, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Hussein Gumel ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da jika alƙawura ta ɗauka na horar da matasan da suka tuba domin kaucewa koma baya kan nasarorin da aka samu kawo yanzu a fannin tsaro. Gumel, wanda ya ce a halin yanzu akwai mutane 633 da suka tuba daga aikata laifuka, ya ce akwai buƙatar ɗauki matakin gaggawa domin a samu ci gaba akan haka. Kwamishinan, wanda ya wannan kira ranar Lahadi a yan buɗe baki da kuma tattaunawa kai da za a tallafa wa matasan da suka tuba, wanda gidauniyar Aminu Magashi Garba ta shirya, ya ce matasan kenan na taimakawa 'yan sanda wajen tunkara kalubalen tsaro a matakin al'umma a jihar Kano a kowane ɓangare, kamar yadda ya yi tsokaci da bakin sa.
Waɗannan mutane matasa ne, wasu su suna da aure, suna da 'ya'ya, kuma dole ne suna neman yadda za su yi su rayu. Tallafi gare su ba ƙaramar gudunmawa ba ce. Magana da muke yi fa a yau kusan wata 6 kenan da fara wannan magana, har yanzu abin nan bai je inda ya kamata kafin a ce April.
Wakilin mu Nura Haruna Mudi ya labarta mana cewa yayin taron an ɗauki alkawarin horar da matasa 200 kan gyaran waya da sana'o'in kasuwanci daban-daban. A da cikin labaran ƙasa da na ƙetare, akalla mutane 13 ne suka mutu yayin da biyu suka jikata wani hatsarin mota da ya faru a cikin jihar Kogi, kamar da hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa tabbatar. Kwamandan hukumar reshen jihar Kogi Mr. Samuel Oyedeji shine bayyana wa manema labarai haka a can Lokoja. A cewar sa, lamarin ya faru ne da ƙarfe 7:30 na dare a ranar Lahadi, yayin da wata babbar motar dakon kaya ta kutsa cikin wata ta kuma ta taho mu gama kenan da wata motar bas a kan titin Obajana zuwa Lokoja. Kwamandan ya bayyana lamarin a matsayin abin ban takaici, sannan ya gargaɗi masu ababen hawa da su guji yin gudun wuce sa'a. To haka zalika, hukumar da ke kula da alkuradura ta ƙasa ta ce mutane biyu sun samu raunuka wani haɗarin mota da ya faru a babbar hanyar Avara Badagry a can jihar Lagos a ranar Litinin. Kwamandan hukumar a sashin Badagry Mr. William Manga, wanda ya tabbatar wa manema labarai haka, Ya ce haɗarin da wata babbar mota ya faru ne da ƙarfe 12 ko kuma ƙarfe 1 kenan na dare saura. Da yake alakanta haɗarin da gudun wuce sa'a, Mr. Manga ya buƙaci masu ababen hawa akan babbar hanyar da su lura da hanya da ake amfani da ita a halin yanzu. Kimanin mutane shida ne ake fargabar sun mutu a lokacin da wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne kenan suka kai hari wasu yankuna da ke birnin Auka can jihar Anambra. Rahotanni sun bayyana cewar harin ya faru ne a yankin Ofuna da ke Eke Hauka da kuma Obinagu. Kazalika an samu makamancin wannan ibtila'i a kusa da wurin shaƙatawa na Dyke Park a kusa da kasuwar Eke Hauka. Duk da cewar babu cikakkun bayanan mutanen da suka mutu, sai dai lamarin ya jefa mutane da dama cikin zaman zulumi sakamakon harbin makan mai uwa da wabi da aka riƙa yi. Duk da cewar babu dalilin yin harbin, sai dai kakakin da 'yan sandan jihar SP Kanga ta Cuku bai kai ga tabbatar da faruwar al'amarin ba, sai dai ya buƙaci manema labarai da su ƙara bashi lokaci domin samar da cikakken bayani kan abin da ya faru a nan gaba kaɗan. To da muka ƙara dawa nan Kanon Dabo kuwa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bagwai da Shanono Ahmad Badau ya alƙawarin ci gaba da samar da mutanen yankuna ayyukan dogaro da kai domin daƙile rashin aikin yi tsakanin al'ummar da yake wakilta. Yusuf Ahmad Badau ya bayyana haka ne yayin ƙaddamar da ba da tallafi ga 'yan jam'iyyar sa ta APC da ya gudanar a ƙaramar hukumar Shanono a wannan rana. Wakilin ɗan majalisar tarayya Alhaji Mahmud ya saba Gwai ya ce duk wata Honorable Yusuf Badau zai riƙa baiwa shugabancin jam'iyyar sa ta APC alawa sama da naira miliyan 2.500 a ƙananan hukumomin Shanono da Bagwai. Alhaji Yusuf Ahmad Badau ya ƙara da cewa wannan watan na Ramadan ya tallafa wa sama da mutane 4,000 da kayan abinci tare da ɗaukar ɗalibai 100 don koyon aiki na lafiya kenan a matakin farko a makarantar Garo Health Technology. Jami'ar da labarai na shiyar Sagir Abdullahi Dawakin Tofa ya rawaito shugabancin jam'iyyar APC a Bagwai da Shanono na bayyana godiyar su kan yadda ɗan majalisar tarayyar ke iyakacin iyakarsa domin kawo ci gaban da ake buƙata ga 'yan jam'iyyarsa da ma al'ummar jihar baki ko kuma yankunan baki ɗaya. Agogo na cewa ƙarfe 5 kenan da mintuna 7 a ƙaramar hukumar Kabo da ke nan jihar Kano, 4 kenan da mintuna 8 agogon GMT. Da to a ƙetare, akalla mutane 23 ne suka mutu a rikicin da ya barke a ƙarshen watan Maris tsakanin makiyaya da manoma a wani yanki na kudancin Chadi. Ministan sadarwa na ƙasar Chadi Abdulrahman ya shaida manema labarai a yau cewa faɗan ya samo asali ne sakamakon kisan wani makiyayi mai magana da harshen Larabci. Yan mamacin sun jagoranci wani sumame na ramuwar gayya a ƙauyen da suka yi imanin cewa shine ya kai harin kwanton ɓauna da ya kai ga mutuwarsa. Sai dai ministan ya ce al'amura sun daidaita a halin yanzu. Masu shan tabar wiwi a can ƙasar Jamus sun yi maraba da sabon matakin halasta shan ta da kuma yin nomanta fili a ƙasar. Ministan lafiya na ƙasar Karl Lauterbach shine ya ba da shawarar bijiro da tsarin bayan ya soki tsohon tsarin da ake amfani da shi a baya. Sai dai kuma su daga cikin 'yan majalisar wakilan ƙasar sun kalubalanci abin da matakin zai haifar. Daga kadaren yau ne dai dokar za ta fara aiki bayan amincewa da ita jiya, kamar yadda rahotanni suka bayyana.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren kasuwanci, gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta ce za ta gaggauta kammala aikin gyara titunan gwamnatin tarayya da ke jihar Ekiti. Ministan ayyuka Dave Umahi shine ya bayyana haka lokacin da ya jagoranci 'yan tawagar ma'aikatar bisa rakiyar gwamnan jihar Ekiti Biodun Oyebanji domin rangadin yadda gyaran titunan ke kasancewa. Ministan, wanda ya ba gwamnan jihar bisa samar da kayan abubuwan more rayuwa da za su ciyar da jihar gaba, ya ce gwamnan ya saka aniyar samar da tituna jihar a matsayin wani ɓangare na ƙudurin gwamnatinsa, inda ya sha alwashin ci gaba da baiwa jihar cikakken goyon baya domin samar da ci gaban da ake buƙata. Na wasanni, dan wasan Najeriya Bright Osayi-Samuel yana ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Fenerbahce guda uku da za su bayyana gaban kwamitin ladabtarwa na hukumar ƙwallon ƙafar Turkiyya. Matakin ya biyo bayan yamutsin da aka samu tsakanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Trabzonspor kenan da kuma ta Fenerbahce, inda suka mamaye filin wasan bayan fafatawa ƙarshe da suka gasar Super League a ranar 17 ga watan Maris, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce kenan ta casa ta da ci 3-2. Dan wasa Osayi Samuel mai shekara 26 ya doki ɗaya daga cikin magoya bayan da suka shiga cikin filin fuskar sa rufe, inda kuma ake zargin ɗan wasan Ƙasar Holland Jadin da dukan bayan magoyan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa kenan. Hukumar ƙwallon ƙafar Turkiya ta bayyana cewar mataimakin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar shi ma zai bayyana gaban kwamitin ladabtarwa domin amsa ta. Babban shugaban ƙasa Najeriya Muhammadu Buhari tare da mataimakinsa suka karɓi takardar shaidar cin zaɓe daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Haka zalika, rana ta yau 1 ga watan Afrilu amma shekarar 2015, tsohon ministan harkokin Niger Delta Godsday Orubebe, wanda ya haifar da hatsaniya yan tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa cibiyar taron ƙasa da ƙasa da ke Abuja a ran 31 ga watan Maris, na afuwar 'yan Najeriya. Da ƙarshe, a irin wannan rana ta 1 ga watan Afrilu na shekara 1970, shugaban ƙasar Amurka Nixon ya sanya hannu kan dokar hana tallar taba sigara talabijin da kuma gidajen. Kenan a cikin labaran daidai lokacin da agogo ke cewa ƙarfe 5 da mintuna 12 a can garin Karza da ke ƙaramar hukumar Ringim ta jihar Jigawa. Sai kafin da sallama, ga bitar kanun labaran da aka saurara. Shugaban ƙasa Bola Tinubu zai halarci bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Senegal da za a yi gobe Talata. Sannan Angola za ta samar da ofishin bada bizar ƙasar ta nan Najeriya. Jami'ar Ilorin ta kura su ɗalibai 19, cikin su har da ɗaliban ajin ƙarshe guda shida. Sannan a ƙetare, an halasta noman tabar a can ƙasar Jamus. Buhun barkono ka gagar mai shika.